May God help us. May God help us to have peace in this state. And we are appealing to the law-abiding citizens in Kano to be law-abiding. Alhamdulillah, alhamdulillah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah shi tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kuka sani, wanda duk ya yarda da Allah, ya maida al'amarinsa ga Allah, to Allah ya isa masa. Wannan abu da muka zo, hakki muka zo nema, hakkinmu ne muka zo nema. Kuma babu shakka mun zo kotu, mun nemi kotu ta ba mu kariya. Kariya nan da kotu ta bayar, kamar yadda kowa ya sani, doka ce ta yi, ta ce a tsaya a inda ake, a maintaining status quo, kowa ya koma a inda yake, meaning duk sarakunan nan guda biyar suna nan a matsayinsu. Kotu ta ce a tsaya a haka har sai ta ji ranar da za a zo ta ba da hukunci a kan cewa ko ma tana da hurumin jin wannan shari'a ko ba ta da shi, amma a tsaya inda ake. Mu muka je muka kai wannan doka ga gwamnati. Bailiff na wanda yake mai aika wannan ma'aikacin wannan kotu ya je ya kai gidan gwamnati, aka hana shi. Ya zo ya tabbatar, ya kai ya affidavit, ya tabbatar da wannan. Sannan gwamna washegari da kansa yake cewa ya ji wannan oda, har ma mai shari'a baya Najeriya. Wannan ya nuna cewa gwamna ya ji wannan doka da aka yi, amma ya ci gaba da, saboda ƙarfin mulki, ya yi abin da yake so. Wanda duk ya yi abin da yake so, to zai ga abin da baya so.
Haka ne. Haka ne.
Shi ne doka. Kuma babu wani mutum a duniya da ya fi ƙarfin doka. Daga kan shugaban ƙasa zuwa ƙasa, duk doka ce ta sai da mu. Saboda haka a kanta muke. Kuma wannan abu da aka yi, kamar yadda na faɗa a baya, ba a taɓa haka a duniya ba. Mutum yana aiki matsayin mai martaba Sarkin Kano, a yadda aka san shi a mu a arewa nan, babu wani abu da muka sani da ya wuce wannan. Amma rana ɗaya ku zo ku yi law, ku ce kun ba wa mai martaba Sarkin Kano awa 24 ya fita daga gidansa. Ko gidan haya kake, a baka wata 3 a ce ka fita. Ballantana mutum da 'ya'yansa da iyalinsa da komai nasa, yana gida, ya tafi aiki, kan ya dawo wani waye doka, shi yana da ƙarfin doka, ice ya fita daga gidansa. To wannan rashin adalci ne wanda Allah ba zai bar shi ba. Sannan kuma suka ba su, su da kansu suka ba shi awa 24 ya fita daga gidan nan. Sai ka ce lokacin soja.
So soja ba.
Awa 24 ba ta izo ba, suka shiga gidan. Kai, ko amarya aka yi, ƙarfe 9 ake kai ta gida, amma shi aka ɗauki wannan amaryar sarkin aka kai shi ƙarfe 2:30 na dare. To idan abin gaskiya ne, don me ba za a yi da rana ba? Ai an taɓa ratsa shi, ba da rana aka kai shi ba. Menene dalilin da za su kai sarki cikin dare? Wannan muna ganin ya kamata su dinga tunani, a dinga jin tsoron Allah akan al'amura, domin duk gaba ɗaya ga Allah za mu. Kuma duk wanda ya yi wani abu saɓanin abin da yake na shari'a, to Allah za mu gaya. Wannan rigar, kaga wannan rigar da ka ganta a bayar, wannan limamin limaman duniya kan wannan ita ya sa ya yi shi ne ƙarshen abin da ya wannan ɗakin ta ma na so na sako ta zama ya tsari. Kuma gashi Allah ya amsa. Allah ya amsa. A ji tsoron Allah. Salamu alaikum.
Sai Sarkin Dawaki Babba kenan.
Aminu Babba Ɗan'agundi kai tsaye daga nan harabar kotun tarayya da ke nan jihar Kano, bayan da kotun a wannan rana ƙarƙashin jagorancin Justice Liman ta yi hukunci dangane da ƙarar da aka shigar dangane da batun dambarwar masarautar jihar Kano. Kotun dai ta bayyana cewar naɗe-naɗen da aka yi bayan wato gyaran ƙudurin doka da majalisar dokokin jihar Kano ta yi wa gyara karan tsaye ne ga doka. Hasali ma ta bayyana cewar naɗi da aka yi a bayan gyaran wannan doka bai halatta ba, ina ta yi bayanin cewar a maintaining status quo, wato a tsaya a yanda ake gabanin naɗe-naɗen da aka yi. Kotu ta bayyana cewar abin da aka yi na gyaran doka a majalisar dokokin Kano, doka tana nan, duk wannan gyara yana matsayin an yarda da doka da gyaranta da aka yi, amma duk naɗin da ya biyo gyaran wannan doka ba halatta ba a wato abin da shi alkali ya yi bayani har zuwa lokacin da za su kammala dukkan wasu abubuwa da wato suka taso a sha'anin dambarwar. To kai tsaye muke harabar kotun, ga ɗaya daga cikin lauyoyin da suke wato wannan kotu yanzu haka.
The law that established the new emirate null and void, da kuma action of the first and fourth defendants null and void. Amma ita kotu a yanayin kuriya hukuncinta ta yarda cewa wannan dokan da State House Assembly na Kano ta yi daidai a ganin ta, saboda haka ba zai yi declaring ta null and void ba, tana nan yadda take. Amma shi kotu is frowning at the attitude of the first and that is the Kano State government and Honorable Attorney General attitude din su rashin wannan order for stay of na ex parte cewa kar su ci gaba, that is injunction, sun yi violating. Amma what the rules of the court was saying, duk lokacin da aka samu mutum ya yi rashin da'a ga umarnin kotu, abin da aka yi da kotu ta yi shine ta kai committing wannan to prison for certain period of time. It depends whether 6 months or 3 months or contempt. In har court satisfied cewa akwai contempt, but ba ce ka zo ka yi declaring actions of that person as illegal or non. Wannan ne shi.
Yanzu ana ganin cewar gwamna ya yi contempt akan
Ai bai fada ba. Ka ji a ruling ne, you are in the court, ka ji ya fada cewa ai abin da gwamnati, that is what you call a Kano State government ta yi is a contempt? Ka ji ya fada? Ai ba ka ji ba. Musamman shine dokan tana nan ta rusa all the emirates. Kuma to me yake nema? Shine abin da aka zo nema kuma ta rusa, kuma shi da kansa bai ce wannan dokan nan ba. To what do you want? In ba haka na, ai ba haka na. It's good as somebody ya mutu. Thank you. In ji wakil.
Wakil, babban lauyan gwamnatin Kano kenan, Kano, wanda ya yi ƙarin haske a wannan kotu. To sai dai kuma dangane da ƙarin hasken da ya yi, ya nuna cewar akwai ƙaulani dangane da harkokin wato ya yi bayanin cewar kotu ta gaya musu dokan nan da aka yi ta gyara a majalisar dokokin Kano, kamar yadda bayan kuma tun a baya a karɓo wannan doka. To ya ce idan aka karɓo wannan doka, dukkan wani naɗi da aka yi daga bayan a yana kan dokar kenan. Sai ita kuma kotu ta ce naɗi da aka yi daga baya da nasara. Kai tsaye daga nan Hikima Rediyo tare mu kai tsaye.
Made by the claimant, or oh, sorry, the plaintiff, I can say, that he wants this court to declare the law passed, legitimately passed by the State House of Assembly, that is Kano State House of Assembly, by the State House of Assembly. But he came to the conclusion and agreed that though the attitude of the first and the first defendant, that is Kano State government and the Attorney General of the State, they are in disobedience of court order. That was lawful court order or directed the court should what commit that person after satisfying several scopes has to commit that person to prison, but not to declare any of the action is illegal or null or void. Time I heard that the court said that he has committed the Kano State government or the Honorable Attorney General to prison, which the law permits, which is within the purview of the law. But what he said that the action of the state, that the Kano State government defendant and the court
Which has already granted. I have said it earlier.
Yes, the stay of course. I just want to have further information about the stay of course. Is it based on the jurisdiction matter?
Yeah. You are welcome.
Your name?
Sai to kai tsaye kuke tare da mu da Abubakar Isa Ɗandago yake wato kula da harkokin yanzu haka. To kai tsaye kuke tare da mu daga nan harabar kotun tarayya da ke nan kan titin, wato shi babban lauyan gwamnatin jihar Kano shine zai kara muku bayani dangane da batun nan na
Allah ka taimaka barista.
Action ɗin wani iri ne?
Sai ku je ku ji shi ta bakin su.
To lauyan gwamnatin jihar Kano kenan wanda ya yi ƙarin haske dangane da wato hukuncin da ya fito yanzu haka a nan harabar kotun tarayya. Mubarak Awal Unguwa Uku ne tare da abokin aiki Saifullahi Gambo Minjibir muke kasancewa da ku kai tsaye. Baya ga ta shafin mu na Facebook da muke kamo kai tsaye, har a rediyo ma a Hikima mita 93.7 za mu jona ku kai tsaye tare da Saifullahi Gambo Minjibir da ci ba ku bayani a can. Saifullahi, to alƙalin dai Justice Liman ya yi bayani sakara-sakara dangane da abubuwan da suka taso a sha'anin na dambarwar masarautar jihar Kano, wanda ya yi bayanin gwamnatin jihar Kano daga baya ta nuna cewar ta ga wannan sanarwa ta cewar a tsaya a yanda ake, amma gwamnatin ba ta yi amfani da ita ba. Suka ce a kafafen sada zumunta suke gani. Asali a cikin wani audio da shi alkali ya ce an jiyo muryar gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf na cewar sun ga wannan takarda ne a dandalin sada zumunta kuma ba za su yi amfani da ita ba, wanda suka ce nan gurin kowa kan iya wallafa abin da ya ga dama. To amma dai alkali ya ce dogaro da dukkan abubuwan da suka tattara na hujjoji da lauyoyi suka muhawara a wannan kotu, wato kotun ta nuna cewar duk abin da aka yi na gyaran doka a majalisar dokokin jihar Kano bayan kudurin da shugaban masu rinjaye na majalisar Honorable Lawan Hussaini Chediyar Ɗan Gurasa, dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Dala, ya jagoranta a majalisar, sun yarda da wannan gyaran kudurin doka da aka yi, amma kuma dukkan wani hukunci da ya biyo bayan wannan wato gyaran doka da aka yi, wato naɗi da aka yi na dawo da sarkin Kano na 14 Alhaji Muhammadu Sanusi na biyu zuwa gidan Dabo, ya saba wa wato tanade-tanaden doka, inda nan ne kuma lauyan gwamnati ke bayanin cewa kaga tunda kotu ta amince da wancan doka da gyara a majalisar dokoki, hakan na nufin wannan lamari nasu na batun sarki yana nan a matsayin karɓaɓɓe. To kun ji jawabin da shi kan shi mai shigar da ƙara ya yi bayan fitowa daga wannan kotu, wato sarkin dawaki babba Alhaji Aminu Babba Ɗan Agundi. Baya ga ta dandalin sada zumunta kai da muke baku wannan bayani, a rediyo ma idan kun kama mita 93.7 muna tare kai tsaye yanzu haka da abokin aiki na sai da Minjibir yana ƙara baku wasu bayanan ta nan. Ba ne nake kasancewa da ku daga nan harabar kotun tarayya. Ilahirin da wuraren za su kawo ka zuwa nan kotun tarayya, jami'an tsaro sun riga sun musu tsinke amma hana dukkan wucewa domin kyautata yanayin tsaro. Amma dai tuni hukumomi da sauran al'umma suke ta kiraye kiran cewar a zauna lafiya. Amma dai yanzu kotu ta ce a wannan ƙwarya-ƙwaryar hukunci da ta yanke ba wai shine hukuncin ƙarshe ba, ta bayyana cewa dukkan wani da ya biyo baya bayan gyaran da majalisar dokokin jihar Kano ta yi da hurumi a dokar Najeriya, wato an yi doka. Kai tsaye ganin ba iya cewa kusan al'umma ne ke ci gaba da cewa, kuma za mu ci gaba da ba ku bayani daga nan har zuwa babban ofishinmu da ke Magwan a nan Kano.
kenan daga harabar kotun tarayya, ga lauyan gwamnati nan zai fita, ga tawagar abokan aiki nan kuma 'yan jaridu da sauran jami'ai. Ilahirin dai wurare za su kawo ka nan kan titin wato a rufe suke, an hana wucewa bayan wannan hukunci da aka samu. To, dai da wannan rana kenan wanda daga baya kuma bayani daga rijistar kotun kamar sai ƙarfe 2 ta kan huta muka dawo. To, yanayin da yadda wajen take kasancewa kenan yanzu haka da dukkanin masu ganin wato san ganin halin da ake ciki a harabar kotun tarayyar da ke nan jihar Kano. Jami'an tsaro sun riga sun yi wa kusan ko ina kawanya, an hana ma biyowa ta area da nan zai kawo zuwa nan kotun, sai dai manema labarai ake bari su biyo zuwa wannan wuri. Da muke shi Allah Ubangiji ya kawo zaman lafiya a jihar Kano, zaune da mu lafiya, kuma al'umma su gane cewar zama lafiya shine komai. Kai tsaye dai daga nan harabar kotun tarayyar da muke sanar da ku halin da ake ciki tare ni wato Awal Bakwai a rediyo. Idan kun kama yanzu haka mita 93.7 sifil layi gaban mun jibna muku ƙarin bayanai ta nan.
Aka yi a cewar ta da wannan naɗin sarakuna da kai da ita gwamnatin jihar Kano ta wato Sanusi Lamido Sanusi a kan kujerar mulkin wato a sarautar jihar Kano gaba ɗaya. Dama can wato kamar da masu sauraro suka sani a makon da ya gabata ma, wato rana ita yau kenan, ai lauyoyi masu wato masu kariya sun bayyana cewa sun ɗaukaka ƙara tare da kawo batun a ɗaukaka ƙaran, inda kuma ita kotun ta ce tana kan maganar na ci gaba da sauraron wannan ƙara, wanda kuma hakan ne yasa yau ta sanya a rana ta wato 20 ga watan 2024 a ta ga halartar da wannan hukunci. Mun ko waɗancan lauyoyi masu jagoranci ita ma da dokokin jihar Kano kuma wato kakakin majalisa ba su ne suka dawo wato kotun a yau suka wakilci majalisa domin su sun ce sun janye daga a wannan batu game da ita kotun da ya da wasu na ƙara. Eh, akwai ɗaukaka. Eh, akwai yiwuwar haka. Abin jira da a gani shi ne shin a kakakin majalisa da kuma majalisar dokokin jihar Kano da kuma jihar Kano za su ɗaukaka ƙarar ko kuwa? Shi ne muke ta yawa yau ga za ta kaya duba da shi wanda dama akwai damar ƙara ɗaukaka ƙarar tun da wannan kamar kotu ta wato babban kotu da ta sama wadda ita ma za ta yi sauraron a ƙorafe-ƙorafen da wato a dukkanin ɓangarorin suka kai. Amma gefe guda bayan fitowar kotun shi sarkin dawaki wato Aminu Babba Na'agundi, yawa yawa sarkin dawaki babba wato Aminu Babba Na'agundi, yawa manema labarai ga haske da yake da Allah subhanahu wa ta'ala da wannan hukunci da ita kotu ta yi, da yake nuna cewa tabbas wannan hukunci da ya ba jihar Kano daɗi kamar yadda ya ambata mana. Masu kallon mu dai kamar yadda